Masu kallon, barkanmu da haka. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na Shakallo. Ina gabatar muku da jaruma a masana'antar Kannywood, wato Hamida Lawal Ɗan Kaba. Hamida, barka da
Barka dai.
Hamida, za mu so mu ji a takaicen tarihin rayuwarki.
To, ni dai gaskiya 'yar asalin Katsina ce, cikin garin Katsina, Hajj Camp bayan NYSC. Na yi primary school ina a Katsina, na yi secondary school, boarding school Unity, Jibiya. So a nan ne karatu.
To, daga nan kuma aka shiga Kannywood.
Daga nan na shiga Kannywood bayan, amma ban fara Kannywood ba, kafin in fara Kannywood an samun biki. Before daga baya na fara Kannywood.
Aka to ya kin ci an sa biki kuma daga baya kuma kika fara Kannywood.
Fasawa aka yi.
To, me faru aka fasa?
So, kamar yadda na faɗa maka dai. Na ce maka akwai lokacin da na haɗu da Hadiza Gabon da su mai sunan shi ɗaya Rabi'u Kadawa da su sauransu dai, duk na mamanta su yanzu. So da na haɗu da su muka yi hotuna haka, so dama dai bayan na haɗu da su mun yi hotuna, sai daga baya na yi status haka. So da na yi, sai wanda zan aura sai ya gani.
Sai ya gani.
Da ya gani sai yake ce min tunda har na fara ji a raina zan shiga Kano, so shi ya haƙura. So daga nan na sa wa kaina dangana kawai na haƙura sosai nake so a raina.
Kuma Baki irin kamar ba shi haƙuri ba ko kuma a gida a nemi a sassanta?
A'a. Gaskiya gidanmu babban gida ne ko a Katsina. Sannan family ɗin babban family ne. Ba wani ai a tunanina in namiji yana ra'ayinka, ko me za a ce maka kayi, ba abin da ya dame shi da wannan. Kawai kai ɗin kai yake kallo kuma kai yake so. Ka gane mene ake auren 'yan Kannywood ma? So ina so in shiga, na shiga Kannywood ne saboda in ga zan aure a Kannywood ko ba zan aure ba.
Ko ba ki aure ba?
So ina da ra'ayin yin aure, in yanzu na samu miji zan yi aure.
Ko da a Kannywood ne?
Ko a Kannywood ne zan yi aure. Aure ai aure ne. Kuma da harka samun lada ce ko?
Yanzu Akalla kamar irin abin da ya shafi kwalliya, mu kina ɗaukan irin minti nawa kafin ki kammala kwalliya?
Gaskiya ni bana kwalliya sosai. Daga lipstick sai kwalli. Su kaɗai ne kwalliya ta.
A minti nawa ke gama duk wannan abu?
To zan iya kai minti 20 haka.
Kamar wani page a social media irin su Facebook, TikTok, WhatsApp, Instagram, wani kika ba lokaci?
Instagram sai TikTok.
Wani a cikin su wani kika fi ba lokaci?
TikTok gaskiya na fi bashi lokaci.
Akalla kina ɗaukan minti nawa ko awa nawa?
A kai? Eh, to zan iya kai minti 30 a kai.
A kai. Kamar saƙonni da aka fi yawan tura miki, akan me aka fi yawan yi miki tambaya?
Kin yi baƙi da yawa, ke baƙa ce mummuna. Da sauransu dai, har wasu suna ce min in yi bleaching da sauransu. So kamar yadda na faɗa ma a baya. So ana tura min da kuma akwai masu yi min fatan alkhairi sosai a ciki. Duk na samu irin wa'innan abubuwan gaskiya.
Ko da ji ko da gani, Hamida, kun san cewa matashiyar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wadda ta shigo Kannywood da kafar dama, inda ta yi fina-finai da dama, kuma na san za ku so ku ji da wani fim da wani fim ta yi. Lissafa mana fina-finai guda biyar da kika yi.
Eh to, akwai Allura Cikin Ruwa, Ɗan Gwamna, Kotun Soyayya, Matar Gida, Yanayi, duk suna da yawa dai amma na manta sauran.
To, na san masu kallo za su so su ji yadda aka yi kika tsinci kanki a cikin masana'antar Kannywood. Akalla kin ga shekara nawa da shigowa wannan masana'antar?
Gaskiya ban shekara ba.
Har yanzu?
Eh.
La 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 la. Da kun ji fa masu kallo, har yanzu ba ta shekara ba a Kannywood. Ya kai kika samu wannan nasarar? Kin lissafo wasu fina-finai kusan akalla guda biyar waɗanda kika taka rawa a ciki. Kuma ana ganin Kannywood wata masana'anta ce wadda zaki ga an shigo shekara da shekaru ana ta gwagwarmaya.
Gaskiya
Kika dai tarihin wasu tsofaffin jaruman waɗanda yanzu ake ganin sun zama wani abu, irin shekara da shekaru suna ciki amma ba su samu damar fitowa a cikin manyan fina-finai kamar wanda kika lissafa a yanzu. Ya aka yi ƙasa da shekara guda kika samu wannan nasarar?
To gaskiya na danganta nasarata da addu'ar mahaifiyata, saboda tana nan min addu'a sosai gaskiya. So kuma da jajircewa akan abu, kana son abu zaka nuna kana so. Ka gane? To kamar haka na danganta nasarata gaskiya da haka da kuma addu'ar mamana da take min ko da yaushe haka.
To amma Su waye suka yi miki hanya kika shigo wannan masana'antar da kafar dama har kika samu wannan nasarorin? Misali, a cikin fina-finan da kika lissafa, Allura Cikin Ruwa, Kotun Soyayya, ga su nan dai, Labari Na.
Duk manyan fina-finai ne, ba ƙaramin fim.
So gaskiya wanda ya mun hanya shine Mu'azzam Idiyari, kuma shine ubangidana a Kano. Sannan kuma shi ya haɗa ni da Yunusa Mu'azu har ya sa ni a Labarina.
A rayuwarki, menene abin da baki taɓa manta da shi ba tun daga lokacin da kika ji kina da buri ko kuma kina da sha'awar ki shigo Kannywood har lokacin da kika shigo?
A gaskiya akwai yaudarar da aka min wanda ba zan taɓa mantawa da ita ba, kuma in na tuna ina ji a raina ina jin zafi sosai. So kuma ni ban fuskanci wani ƙalubale ba gaskiya, ko da zan shiga Kannywood ba wani ƙalubale da na fuskanta. Ko na kaga sometimes mutane yawwa za a karɓar ma kuɗi a ce za a saka ko wani ma har a wani abu dai na banza dai haka.
Irin kantawaye, ana
So kamar haka gaskiya ni ban fuskanta komai ba gaskiya.
Fim ne fim ɗin da ya fi kuma kila kin samu nasarori bayan kammalarsa?
Gaskiya Labari Na ne, amma ban sha wahala ba a aikin.
Ba mu labarin yadda aka kika shiga ko kuma kika samu gurbi a cikin.
So gaskiya kamar yadda na baka labari a baya, na ce maka akwai Idi Yari. Shi ya kira mamana a ranan, suka yi waya da ita, ta ce ita ce ta amince ta haɗa ni da wani Yunusa Mu'azu. Da ya haɗa ni da shi Yunusa Mu'azu, muka je. Da farko aka kai ni tun ana Labari Na na su Maryam. Da aka kai ni na aka ban scene ɗaya a lokacin. So kuma sai ya ga scene ɗin bai mishi ba, sai aka fasa, ya ce in bari zai kira ni, zai sa ni a na gaba Labari Na da za a yi. Ce to ba damuwa. So kuma ina zaune, bayan duk na ma manta da mun yi wannan maganar da shi, sai ya kira ni ya ce min in zo Kaduna bayan watanni kenan. To shine na shirya na je. Da na je ma, role ɗin da aka ban, ban yi tunanin shi za a ban ba. Su kuma mutane waɗanda na ce zan shiga Kannywood suna tunanin ba zan kai inda na ce zan kai ba. So kuma tun kafin a haska ni a Labari Na, ina da burin in shiga Labari.
Dama kina jin ina ma a ce ki shiga.
Ina ji zan shiga a raina. Ina ji a raina ma zan shiga, kuma ina addu'a sosai. So kuma sai Allah ya yi min a lokacin da ban zata ma za a yi min ba ɗin.
To masu kallon mu, kada ku manta, kuna sauraron shirin Shakallo. Muna tare da jarumar masana'antar Kano, wato Hamida Lawan Ɗan Kaba, matashiyar jaruma kuma wadda ta shigo da kafar dama. In kuka kalli fina-finan da ta fito a ciki, manyan fina-finai, kuma ta taka muhimmiyar rawa a cikin fina-finan. Kun ji yadda aka ta tsinci kanta a cikin fim ɗin Labari Na, inda ta shigo cikin fim ɗin a yadda bata yi tsammani ba, kuma ta taka rawa da bata yi tunani ba. To kina ba mu labarin yadda aka kika shiga Labari Na. Wanne role kika taka a ciki?
Eh to, na taka role ɗin ƙanwar Raba Gardama, Bilkisu.
Ki ce da ku ake ta tashin wannan ƙura ta gidan Sarkin Gabas.
Wallahi kau.
To ya haka ta faru? Ya haka ta faru? Wani irin ƙalubale kika fuskanta, musamman daga lokacin da rigima ta fara a gidan Sarkin Gabas kuma ana ganin fuskarki, musamman ga 'yan kallo in kika je wani wurin da sauransu?
Mutane? So gaskiya akwai mutane waɗanda suka ɓaɓɓata min rai da dama.
A
Amma kuma a dalilin Labari Na. So wasu suna kallo na su ce na yi ƙarama, ga ni baƙa, ga ni meye ne meye ne, ba ni da kyau da sauransu.
Kowa abin da zai faɗa.
So irin wa'innan kalaman suna ɗan ɓata min rai. So kuma sai in fuskanci kamar waɗanda suke min kalaman kamar su kansu ma basu, me ma zan ce maka, basu ɗauka kansu da muhimmanci ba, bare su ɗauka wani. Tunda ai mu dukan mu 'yan adam ne. Sannan kuma abin da aka ce wannan labari ne ba gaske ba ne, kai bai kamata ka ɗauke shi ka sa shi a ranka gaske ba ne. So suna min hada ma masu yi min message, "Dan Allah ki fara bleaching, meye ne meye ne." So ni bani da ra'ayin, sannan kuma na sa a raina a haka Allah ya yi ni, sannan zan zauna a haka yanda ya yi ni, ba zan taɓa canza wata halitta tawa ba. Saboda ni ko kwalliya ma bana yi.
Su waye ƙawayenki a cikin Kannywood?
Ƙawaye na? To ƙawaye na akwai yayata Juwairiya. Ƙawata ce a cikin Labari Na wacce ta fito, Juwairiya. So ƙawata ce.
Ita ce babbar ƙawarki?
Kano. Gaskiya ita ce. So akwai kuma wasu inda dai gaskiya ba zan faɗi sunan su ba.
To Su waye kuma, su waye iyayen gidanki?
So akwai Kilishi, akwai Aminu Saira, akwai Yunusa Ma'azu, akwai Sadam, akwai Idiyari.
A cikin Kannywood? A cikin masana'antar shi Idiyari?
Shine babban ma fa. Eh.
Ba a cikin masana'antar Kannywood gaba ɗaya. Waye ne ke ganin cewa idan yace yana son ki, ke ma zaki ji kina son sa kuma zaki aure shi?
Kai.
Babu? Na san akwai.
Kai, gaskiya to kamar dai akwai dai.
To wane ne?
Zan faɗi sunan shi kenan?
Eh mana. Wane ne?
Gaskiya akwai wanda ni tunda nake a Kannywood zan iya shaidan shi ko lahira.
Amma gaskiya ba zan faɗi sunan shi ba.
A'a, kake masu kallo haka. Ki gaya mana wane ne.
Anya ko zan iya faɗi sunan shi?
Ki daure, ki gaya mana wane ne.
Gaskiya zan iya sai shaida shi, ko ina ne zan yi shaida shi.
Wane ne shi?
Kuma inda a ce zai fito ya ce yana suna zai aure, zan aure shi.
Wane ne shi? Gaya mana wane ne.
Gaskiya ba zan faɗi sunan shi ba.
Bai kamata ba.
Gaskiya ba zan faɗi sunan shi ba, amma dai yana nan kuma yana directing, sannan producer ne.
Na'am. Me saƙonki na ƙarshe musamman ga masu kallon fim ɗin Labarina da sauran fina-finanki?
Dan Allah ni kan dai waɗanda ke bi na suna cewa za su kashe ni, za su da kan, dan Allah ku yi haƙuri.
Akan me? Akan me?
Fim ne wallahi, ba gaske ba ne, kuma abin da aka ce mu yi a fim shine.
Me ya faru suke gaya miki haka?
So kawai saboda an Sumayya ko?
Saboda Sumayya.
So shine.
Sun ɗauka cewa gaske ne kenan.
Yawwa, yanzu inda a ce misali Sumayya ce aka nuna matsayina, ita ma haka za su yi mata kenan? Ko kuma a nuno ta matsayin kilishi, ita ma haka za su yi mata kenan? So sai su yi tunani da kansu gani, abu ne ake ba gaske ba, don a nishaɗantar da su ake yi. Su kuma bai kamata su ɗau jaruman suna musu wani kallo ko kuma suna wani barazana na wani abu.
To baya ga acting da kika fara, kina sha'awar ki zama ko mawaƙiya ko mai shirya fim ko mai bada umarni a nan gaba?
A'a, gaskiya ni abin da nake so in yi aure. In yanzu na samu miji zan yi aure gaskiya.
Ya kike son ki ɗaukaka a Kannywood misali? Ina son ki kwatanta min.
Inda nake son ɗaukaka? Na faɗa maka ina son Gabon ko?
Irin misali.
So ina so in kusa kai matsayinta.
Ba kya son ki wuce ta?
Ina son wuce ta mana. Ai in Allah wannan hurumin Allah ne, in yayi zan wuce ta, zan wuce ta.
Amma kika ce kina son ki kusa? Idan Allah ya saki wuce ta. Kina son ki wuce ta ko kuma ki ɗan rabinta?
Yau wato ina so in wuce ta. Ina so in wuce ta, amma kuma ni a ra'ayina ina so in kai ta matsayin da take yanzu Ko kuma in wuce ta.
Da ki kai rabinta da ki wuce ta yafi. Ko kuma ki wuce ta. To, Masu kallon shirin Sha Kallo, da fatan kun nishaɗantu da hira da muka yi da jaruma Hamida Lawal Ɗan Kaba, matashiyar jaruma a masana'antar Kannywood.
Ka gane?
Sai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shan na Safwan Ɗanbare. Hira da mawaƙa da jarumai da masu shirya fina-finai da masu samar da shi kenan da masu bada umarni a cikin wannan shafi namu. Na gode,